Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله حق قدره ومقداره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru. Shiri da yakan zo muku a wannan tasha mai albarka ta TRK, kuma yakan zo muku daga wannan cibiya ta TRK Islamic Herbal Trusted Medical kuma Center da take unguwar Ɗandeshi Gobirawa, gidan Sheikh Malam Sani Ishiriniya da ke Kurna, ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano. Kamar koda yaushe, Malam Mubarak shi yake amsa waƴannan tambayoyi da muke kawo muku. Da fatan kuna jin daɗin kasancewa da malam da kuma irin amsoshin tambayoyin da kuke samu a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kamar koda yaushe, a yau ma Allah ya sake haɗa mu, kuma tuni malam ya shirya domin fara amsa waƴannan tambayoyi da kuke musu. Akwai tambaya da muke tsingaya daga cikin shafinmu na Facebook, ɓangaren comment section, daga wata baiwar Allah wadda mai suna Maman Wali. Maman Wali kuma mazauniyar Karkasara ce a nan jihar Kano, take tambayar malam da Allah, menene burjin mace wadda mahaifiyarta ta kasance Maimuna?
Ita
Bilkisu sunanta, eh, Bilkisu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. To alhamdulillah, ita wannan baiwan Allah da aka faɗa sunanta Bilkisu.
Bilkisu.
Yawwa. Yacce Bilkisu take, kuma sai aka ce ga shi mahaifiyarta Maimuna ko?
Haka.
Ko kuma aka ce ga Maimuna mahaifiyarta Bilkisu.
To.
To duka burjin Usudu.
Usudu ne.
Eh, duka zai iya ba da burji ɗaya.
Na'am.
In an juya can ko in an juya can.
Na'am.
Insha Allah.
To a ɗan taƙaice cikin 'yan sakanni.
Na'am.
Su matan Usudun nan ya suke kasancewa ne, malam?
To matan Usudu ai mata ne wanda suke Allah ya hore musu zubi su ma, kuma mata ne masu cin kuɗin samari.
Na'am.
Ko kana so ko ba ka so sai ka ba da.
Gaskiya ne. Haka.
Eh, musamman gaskiya dai da yawan Usudu suna cin kuɗin samari ba na wasa.
Haka.
Eh, musamman wanda Allah ya sa su wanda kansa ba.
Na'am.
Sannan kuma matan Usudu, in dai za ka je gidan macen Usudu sai ta ɗan maka ɗan rayuwa.
Akwai baiwar girki kenan.
Eh, musamman a ce kana girmama ta.
Masha.
Wance, Haba.
Tana son girma ko?
Ita fa macen Usudu idan za ka girmama ta, kai, in dai za ka ringa ba ta girma, ba ma kowace mace ce za ka aure ta ka ji daɗin zama da ita irin Usudu.
Masha Allah.
In fa za ka iya. To za ka kasance kamar Yawwa.
Kai ka zama kamar mace kenan.
To tun da ai sarauniya ce.
Sarauniya ce.
In za ka zama kamar bafade a fada. To Eh.
Kaga ai sai kai biyayya. In kana neman fada sai ka yi biyayya.
Yawwa, to in ta samu miji wanda ya ɗan iya siyasa, yana jin daɗin zama da ita. Amma fa in ta samu wanda yake shi ma ɗan a girmama ne, ba za a zauna lafiya ba.
Kuma ita sai abin ya haɗe mata, ga ta kuma Bilkisu da mai gadon zinari.
Yawwa, ka gani, ga kuma ga ta Bilkisu, ga ta kuma ka ga abin.
Asalin mai sunan ka san sarauniya ce.
Na'am, masha Allah.
Sarauniya Bilkisu wacce ta yi zamani da Annabi Sulaiman.
Na'am, masha Allah.
Masha Allah.
To ka ga abin ya haɗu.
Haka yake.
Eh, lallai kam.
Masha Allah.
Baiwa biyu kenan.
Alhamdulillah.
Lallai ita macen Usudu tana da albarka matuƙa.
Masha Allah.
Kuma Allah ya hore musu ƙwaƙwalwa.
Na'am, haka.
Macen Usudu gaskiya su ma Allah ya musu baiwa. Burjai ne masu baiwan gaske.
Shi Usudu yana cikin burjin nari ne
ko? Eh, yawwa, yana cikin burjin nari.
Na'am.
Mataki na biyu.
Masha Allah.
Eh, tunda narin mataki uku ne. Usudun su kansu matan Usudu kala uku ne.
Na'am.
Akwai fara, akwai wankan tarwaɗa, Irin mai sirkin ja, akwai fara tas ma.
Na'am. Akwai mai darza kuma.
Yawwa, eh, akwai mai darza. Kalolinsa zai kai uku zuwa huɗu.
Masha Allah.
Launi launin ya ma dai danganta da irin a wani jinsi ta fito. Sannan kuma ka ga usudun mata kala uku ne.
Haka.
Muna da himmu, su ne mataki na farko, su ma uku ne. Sai mu zo usudu, sai mu zo ƙausu.
Haka.
Duk jam'in nari ne.
Masha Allah.
Insha Allah.
To masha Allah. A cikin wannan cibiya ta TRK, a binciken da muke sai muka gano wani magani da ta samar mai suna zinariya. Malam, me bayani akan wannan zinariya?
To, masha Allah. Shi wannan magani da muke kiransa zinariya yana magani ne ɓangaren sanyi.
Na'am.
Yana samar da gamsuwa ɓangaren jima'i na ma'aurata.
Na'am.
Kuma yana maganin duk wata cuta da take maran mace ko namiji. Lallai yana da magunguna da dama na cututtuka da dama a jikin ɗan adam, musamman nau'in sanyi ɗin.
Na'am.
Kuma ana samun gamsuwa wajen mu'amala.
Na'am.
Insha Allah. Shi ya sa muka sa mata zinariya.
Na'am.
Ma'ana macen da take amfani da ita za ta zama fa tamkar zinariya ce a gidan mijinta.
Na'am. Masha Allah.
Haka mijin da yake amfani da shi zai zama tamkar zinariya a gidansa.
Dama namiji ma yakan yi amfani da shi.
Sosai ma kuwa, maza ma na iya sha.
Na'am. To shi ɗin ya ake amfani da shi wannan magani?
Eh, da safe ake sha, za a sha da safe a lakuta a sha da kuma daddare a sha.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Sau biyu kenan ake amfani da shi.
Yawwa, tunda maganin zuma ce.
Zuma ce.
Eh, zuma ce a ciki aka haɗa magungunan da kuma original zuma.
Na'am. Na'am.
Ko ya ka ɗan lakuta ka sha za ka ga ta maka aiki.
Na'am.
Shi kansa zuma ɗin ma kansa magani ne.
Haka. To idan ana neman wannan zinariya kai tsaye ina za a same shi?
Eh to, za a iya samun sa a nan wajen namu idan an zo nan ɗan Dishi gidan mai shirya.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko kuma a garzaya shaguna ko a ce shaguna ne za mu ce kenan.
Waɗanda suke karɓar kayayyakinmu daga wannan cibiya.
Cikin Kurmi, yawwa, in a tafi cikin kasuwan nan Kurmi da ma nau'in magungunan mu da yawa.
Na'am.
Sannan muna da wakilai a ko'ina a faɗin duniya.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk yanda kake ko yanda kike za ku iya buƙatar kayanmu.
Na'am.
Idan da wakilinmu a garin da kuke ko ƙasan da kuke, za mu ce a ba ku saƙo.
Haka.
Idan kuma babu a lokacin ko kuma ya yi nisa ko ta yi nisa, to za mu tura muku da Insha Allahu.
Wannan gaskiya ne. Na'am. To alhamdulillahi, a baya ga wannan akwai masu matsaloli, musamman tambayoyi dangane da matsala ta wannan larura ta zamani da ake kira da ulcer, ko kuma a Hausance a ce mashi gyambon ciki. Malam, mene ne wannan larura ta gyambon ciki? Ga shi kuma watan Ramadana yana gabatowa, mutane na kuka da wannan matsala.
Gaskiya. To alhamdulillahi, shi ita wannan ulcer da ake kiranta gyambon ciki, wasu ma suna alaƙanta ta da jeji. Sabida ita ana gadon ta.
To.
Eh, ana gadon ta.
Na'am.
To lallai wannan cibiya tamu muna da magunguna na maganin wannan ulcer da muke badawa.
Na'am.
Sannan kuma a al'ada ta wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru, duk shiri idan mun zo muna ba da laƙani wanda za a je a yi amfani da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma bisa ga sharaɗin za a ajiye mana sadaka a cikin Opay ɗin wa'innan lambobin da kuke gani dukkansu Opay ne.
Gaskiya.
Yawwa, wanda su kuma za a iya tura mana naira ko nawa ka tura, Allah masa albarka, sai ka kwafa laƙanin ka yi amfani da shi.
Yi amfani. Haka.
Sannan kuma wanda suke aiki da Myneta, ga number mu nan wanda take 08038816085.
Na'am.
Ita in ka cire zeron farko to ka ga namba ce ta Neta. Yawwa, insha Allahu za a iya amfani da ita.
Na'am.
Yawwa, in ka ba masu Neta za ka iya tura mana sadaka ta nan.
Na'am.
In ka so za ka iya tura mana receipt ta WhatsApp.
Na'am.
Sannan kuma shi fa'idan da za mu ba da na ulcer,
Na'am.
duk masu fama da ulcer wanda ulcer ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Gaskiya ne. Wadda ake ce mai chronic ulcer.
Yawwa, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ko wanda yake tunanin ulcer tana neman ta taɓa shi.
To abin da za ka yi, za ka samu kankana.
Kankana ne.
Yawwa, kankana da ka sani.
Masha Allah.
Sai ka burge shi tare da 'ya'yansa. Idan ka burge shi tare da 'ya'yansa, sai a samu Maltina a zuba. Idan aka zuba Maltina, sai ka samu Peak milk na ruwa ko na gari. In ba Peak milk, a nemo original madara.
Madara.
Yawwa, to sai a haɗa a dinga yawan amfani da wannan.
Ana sha kenan.
Insha Allahu za a rabu da ulcer da ma wasu cututtuka da suke ciki. Cikin yardar Allah.
Malam, wa'annan daɗi za su sha. Wannan.
Eh, ai da.
A'a, irin an ce madara, ga kankana kuma ga Maltina. Malam, kayan daɗi aka haɗa musu.
Wannan gaskiya ne.
Ga daɗi ga magani.
Wannan gaskiya ne.
Wato abinci ne kuma magani.
Abinci ne kuma magani.
Ka ga Balarabe ya ce dama dawa'uka ɗa'amuka dawa'uka.
Gaskiya ne.
Abincinka kuma maganinka.
Gaskiya ne.
To ga shi dai malam ya mana bayani akan ita wannan larura ta gyambon ciki, wato ulcer, inda ya ce za a samu ita kankana, kuma an ce ma da 'ya'yanta za a markaɗe ko?
Gaskiya.
A haɗa da madara da kuma Maltina a dinga sha. Wannan da alamun zai gina jiki yanda ya kamata. To alhamdulillahi. Malam, muna da ɗan sauran lokaci, ba mu sani ba ko za a ɗan ƙara fa'idar?
To fa'ida ta wane ɓangare?
Eh, ko wata larura ko sai dai in an sake haɗuwa a wani shirin.
Yawwa, Sai a bar sa haka. To sai a ɗauko wata tambayar akwai?
Na'am.
Saboda kar a ba da abun, sai akwai abubuwa da za a ba da.
Abubuwan da yawa.
Yawwa, amma a tara a na gaba, insha Allah za mu ba da wata
Gaskiya ne, kuma aka ce abubuwan da yawa, sai dai lokacin ne kuma ba shi da yawa.
Yawwa.
To dai wannan cibiya tamu a koda yaushe tana nan Ɗandinshe Gobirawa. Idan ka zo, kafin ka kai ƙarshen kwalta kan wannan titi sabo, wato in ka zo gidan marigayi Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya, idan kai tambaya ina Malam Mubarak mai cibiyar TRK, kai tsaye za a sada ka da malam, ko kuma ka kira waɗannan lambobin waya da kake gani. Muna da rassa ko in ce wakilai a faɗin Najeriya da ma duniya, ƙasashe kamar su Saudiyya, Sudan, Libya, Nijar, Kamaru, Chadi da ma sauran ƙasashe na Larabawa har da na Turawa, inda suke sarrafa ko ansar magungunanmu suke siyar da su a kasuwanni da shaguna. Zalika in ka zo Najeriya, kamar jihohin Gombe, Adamawa, Taraba, Maiduguri, haka zalika ka yo yankin arewa maso yamma, baya ga nan Kano akwai Katsina, akwai Kaduna, akwai Sokoto, Kebbi, Zamfara da dukkanin sauran jihohin da muke da su. Kazalika a kudu za ku same mu a Legas, muna nan a Ekiti, muna nan a Bayelsa da sauran jihohin da ke kudu. Don kun tuntuɓi malam ko kuma wakilan cibiyar nan ta TRK, insha Allahu za ku samu magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Muna da magunguna da dama kamar yadda muka saba nuna muku. Akwai zobe na burji wanda yake ayyuka da dama. Zoben nan kuma kala uku ne. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki ɗari babu ɗaya, akwai kuma mai ƙadimi, wato mai ismillahi azam. Muna da dutse mai launin dutsen Ferus, wanda shi ma wannan zobe yana da nasa tasirin, wanda malam ya sha ba mu tasirin da wannan dutse yake da shi. Kazalika muna da azurfa ta dutse ta ainihin zoben burji, ita ma tana aiki yadda ya kamata. Masu fama da larurori na ido, akwai maganinku. Masu fama da matsala ta ƙeƙashewar jiki ko kuma paralysis, kuma masu fama da matsala ta ƙwaƙwalwa, wato abin da ake kira depression ko kuma psychological depression, duka muna karɓar marasa lafiya mu duba su. Kuma ma malam yana cewa idan mara lafiya ba za a iya kawo shi cibiya ba, za a iya magana da ainihin wakilan wannan mara lafiya domin a je duk inda yake, ko garin da yake, ko unguwar da yake, ko ƙasar da yake, domin a ba shi magani. Zalika ko ɗan siyasa ne ko wani mai arziki ne yake so zai taimaki al'ummarsa, ya zo ya yi haɗin gwiwa da wannan cibiya tamu ya samu lada, mu ma mu samu lada, domin duka a je a sama musu da lafiya. Akwai malam waɗanda suke ta magana akan ƙaratowar azumi, wannan ainihin cibiya ko kuma wannan A gidauniya suna so za su taimaka mata da abubuwan da ya kamata, su kuma ya za a yi da su kenan?
To, magana za su yi.
To, su ma za su iya kiran namba waya ko ko su zo, ko ta WhatsApp Gaskiya ne, ko su bi mu ta shafukan mu.
Za su iya kira ko su yi magana ta WhatsApp. Ko su zo. Insha Yawwa.
Amma a kula fa da shafukan nan namu, in dai ba wannan kuka gani ko kuma wayannan lambobi a cikin posting ɗinmu ba, gaskiya to ba wai account ɗinmu na ba ne ba na wannan cibiya. To muna alfahari da ku kuma muna maraba da duk lokacin da kuka shirya domin ba wa Allah rancen da za a ɗauka ranar gobe kiyama a wannan cibiya ta mai. Kuma a nan za mu ja labulen shirin, sai a tara da mu a cikin shiri na gaba idan mai kowa mai komai ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.